Barka da zuwa tashar Hasken Zamani TV. Idan yau ka fara ziyartar tashar mu, ka yi mana subscribe kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, ka yi mana liking, comment and share. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Matar Kabila kashi na 32. Idan har na bincika na gano akwai abin da kike ɓoyewa, ki sani sai kin gwammace mini baki mini ƙarya ba Nazifa. Yana gama faɗan haka ya fice. Nazifa na ganin ya bar ɗakin ta ɗora hannu a kai, tana zazzaro ido, lokaci ɗaya kuma ta fara yawo a ɗakin ta rasa inda za ta saka kanta. Ta tsorata ainin da yanayin Anwar ɗin na ɓacin rai da kuma kalamansa. Addu'a ta shiga yi tana mai cewa, Allah ka rufa mana asiri ni Nazifa. Ka kuma sa a wani warke tun kafin Anwar ya gano abin da na yi. Gani take tun da ta je asibiti an bata magani a babban asibiti, ai dole ta warke. Kuma ƙarya ne, Anwar ya san abin da ta aikata, dalili kuwa in banda ita da Hajja babu wanda ya san me ya faru. Don haka za ta zage dantse da shan maganinta har sai ta warke, sannan ta mantar da shi ta taɓa rashin lafiya irin haka. Kwana 5 da faruwar hakan matan Anwar suka kasa gane kansa. Sa'adatu da bata da lafiya ma baya ko zuwa inda take, sai dai ya yi mata waya ya tambayi lafiyarta. Ba zai dawo gida ba sai wacce take da girki ma ta yi bacci. A hakan kuma zai shige ɗaki ya kwanta, ba zai je inda take ba. Asuba na yi zai yi wanka ya fice daga gidan, sai kuma dare. Wannan sabon yanayi da suka tsinci kansa a ciki ba ƙaramin damuwa ya saka sa a ciki ba, especially Adama. Ita bata ma gan shi ba gaba ɗaya, balle ta zauna da shi, su yi magana ta ji damuwarsa da dalilinsa na hakan. Waya kuma koda ta masa baya bari ma maganar ta yi nisa, zai ce mata yana aiki zai kira ta. Duk abin da ke faruwa, Adama gani take yi kamar ita da Sa'adatu kawai yake sharewa. Domin ta lura duk girkin Nazifa za ta ganta cikin fara'a lokaci-lokaci, kuma tana waya da shi, tana dariya da alama ba su da matsala tsakaninsu. Wata rana girki ya zagayo kan Adama, ta yi adanta kamar yadda ta saba yi. Ta yi wa Sinana sallama ta fita bayan ta kashe ɗaki wutar ɗakin. Can side ɗin Anwar ɗin ta nufa duk da cewa ta san babu amfanin zuwan nata. Saboda ba ta maganin shi balle har ya ga kwalliyar da ta masa ko kuma su zauna su yi hira. Tana zaune a falon tana daddanna wayarta, Anwar ya shigo da sallamarsa. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba da ganin shi, amma ta danne wannan mamakin ta taso, tana mai masa kallon yaushe, yaushe gamo. Idan ba ta ɓata a lissafi ba, yau kusan kwananta kusan 6 ba ta sanya shi a ido ba. Sai dai ta hango sa nesa a can lokacin da yake fita a gida. Da sauri ta karaso inda yake tana mai karɓar jakar laptop ɗinsa da ke rataye a kafaɗarsa. Kallon shi ta yi daga sama har ƙasa tana mamaki ramar da ya yi, tamkar ba shi ba. Za ta iya cewa tun da suke tare ba ta taɓa ganin ya rame ba, duk da cuta ko tsananin rayuwa. Zama suka yi kan kujera bisa jagorancinta, amma Anwar ya ƙi barin su su haɗa ido. Ƙarshe miƙewa ya yi da niyyar tafiya ta riƙo hannunsa, tana mai masa nuni da ya zauna. Zaman yayi ya kalle ta ya ce, Menene? Me yake damunka ne? Don Allah, me muka maka ka fita a harkar mu gabaki ɗaya? Sannan me ya dame ka karame haka kamar wanda ba shi da lafiya? Don Allah wannan karan, ka faɗa mini kar ka ɓoye mini matsalarka. Don Allah. Ta ƙara shi maganan hawaye ta fa'idanta, tana mai tausayin halin da yake ciki da kuma halin da ya jefa su dukkansu. Ya shiru na wasu lokuta, yana mai nazarinta sannan ya ce, Idan na yi wanka zan sauko mai magana. Ki haɗa mini kunu in kina da abin haɗawan, don ba zan iya cin kowanne irin abinci ba. Da murnanta ta sake masa hannu, ya haura sama.
Ita kuma ta tashi ta nufi sashinta don ta ɗauko garin kunun. Zuciyarta kuma cike take da farin cikin zai faɗa mata matsalarsa. Hakan na nufin ya yarda da ita kuma zai daina shooting ɗinta out. Murmushin fuskanta ce ta fara ɓacewa yayin da zuciyarta take cikin farin ciki. Ta koma tsoro da kuma fargaba ganin ƙofar ɗakinta a buɗe. Wanda babu tantama ta san ta rufe shi take ta tafi da shi. Extra key ɗin kuma yana gurin Nana. Ta ba ta in case wani abu ya faru, suna son fitowa waje. A hankali ta shiga falon tana kallon kowace kusurwa inda za ta hango Nana, domin ta san babu wanda zai iya buɗe ɗakin ta waje sai ita. Ta ciki kuma sai dai Nanan da kanta. Ganin falon babu kowa ya sa ta shiga ɗakin yaran. Kunna hasken ɗakin ta yi, ta gansu kwance a kan bed suna baccinsu. Amma Nana ce kaɗai ba ta kan gadonta. Haushi da kuma tsoro ne ya cika mata zuciya, don da alama Nana ce ta fita da kanta. Tambaya ta fara yi wa kanta kan ina yarinyar ta je, amma ta kasa samun amsa. Da Nanan faɗin Anwar ta nufa da sun haɗu. Hakan yana nufin tana faɗin Nazifa ko kuma Sa'adatu. To shin me zai kai ta gurin ɗaya daga cikinsu da daren nan? Faɗin Nazifa da ke kusa da ita ta fara zuwa, ta murɗa handil na ƙofar ta tura kanta cikin falon. Abin da ta gani ya sa ta jin ɓacin rai mara misaltuwa. Idonta ne ya rufe da tsananin fushi a rizke, ta isa gurin Nana da ke zaune kan kujera da remote a hannunta. Ta watsa mata wani mari ji kake tas. Kana ta dubi Nazifa da ke ƙasan kafet da alamar rubutu take yi. Wanda shigowar Adama ba ƙaramin tsorata ta yi ba, har ba ta san inda ta cilla fensir ɗin nata ba. Abin da kika yi kin kyauta kenan, idan 'yar cikin ki ce zaki mata wannan tarbiyyan? Tana gama faɗin hakan ta jawo Nana da ke riƙe da kuncinta. Hawaye yana malala a fuskarta, amma tana tsoron buɗe sautin muryarta ya ƙara fusata mamanta. Nazifa da tira daga duniyar kaɗuwan da ta yi ta ce, "Ban gane irin wannan mummunan tuhuman ba. Uban me na mata da za ki zo ki tsaya a kaina kina magana kamar iskanci nake koya mata?" Adama da zuciyarta ke tafasa ta juya ta fita daga falon. Domin idan ta tsaya suka yi musayar yawu, abin ba zai yi musu daɗi ba. Ga Nana da ke hannunta, ta ma rasa me za ta mata tsabar baƙin ciki. Gaskiya ne da aka ce ba a shaidar yaro. Hanyar faɗin Anwar ta yi da Nana a lokacin da ta lura Nazifa ta fito tana surfa mata masifa. Ba ta son ta biyo ta ɗakinta, sai ta ga kamar in ta yi faɗin Anwar, Nazifan za ta ƙyale ta. Amma ganin ta ci gaba da biyo su tana maganganu marasa daɗi, ya saka Adama dakatawa da tafiyan da take yi ta juyo tana kallonta, sannan ta ce, "Me kuma yasa kika biyo ni? Duk abin da kika faɗa bai ishe ki ba ne har sai kin biyo ni kina mana ragowa?" Nazifa da ita ma ganin Adama ta yi ta tsaya, yasa ita ma tsayawan ta riƙe kugu. So nake yi in ji abin da na yi har kike tuhuma ta da lalata tarbiyyar ‘yarki. Lalata tarbiyyar ‘yarki ya wuce yaro ya taso cikin ƙazanta? Don kawai kin waye kin fara gyara shine za ki ce ana lalata miki ‘ya'ya? Daidai na Anwar ya iso wurin da suke, domin ya tube kenan zai shiga wanka, ya jiyo hargowa a cikin gidan, shine ya sa jallabiya ya sauko don ganin me ke faruwa. Me yake faruwa ne? Lafiyanku ko cikin dare kuke ɗaga murya? Wani irin rashin hankali ne haka? Ya faɗa a cikin ɓacin rai yana mai duban Adama. Nazifa za ta fara magana kenan ya ɗaga mata hannu a fusace. Aiko nan da nan ta shiga taitayinta. Da ke nake Adama, kin mini shiru. Adama da bata so Anwar ya fito ba ta ce, "Babu komai. Misunderstanding ne muka ɗan samu." Ƙarya take yi, babu wani misunderstanding da muka samu. Don kawai ta shigo ta samu Nana na koya min karatu shine ta hau ni da masifa har tana mini gorin haihuwa. Ni Nazifa za a min gorin haihuwa don Allah bai bani ba.
Tana faɗin hakan ta fashe da kuka, har da rufe fuska, jikinta na kyarma. Anwar duban Adama ya yi, ya girgiza kai, irin kin saba min alƙawarin nan. Kana ya dubi Nazifa ya ce, "Ki wuce ki tafi, sai da safe." Ya juya kenan zai tafi, Adama da take cikin shock da kuma ɓacin rai haɗi da nuna karaya da al'amarin Anwar ta ce, "American film fa na samu ta kunna mata, wanda a lokacin da na shiga ma abin da ake yi ba shi da daɗin maimaitawa. Idan da Nana koya mata karatun take yi kaɗai, ba zan musu magana ba, zan tafi. Amma abin da idanuna suka nuna mini shi ya saka ni baƙin ciki. Idan har za ta koya mata karatu, bai kamata ita kuma ta saka mata ta hanyar kunna mata fim ɗin da zai gurɓata tarbiyyanta ba." Ta ƙara shi magana hawaye na taruwa a idonta. Amma ta yi saurin dannewa, kana ta ja hannun Nana da ke rakuɓa a gefe, wacce gaba ɗaya ta tsorata. Ta kuma yi nadama ba kaɗan ba ta ce, "Ki wuce ki je ki kwanta." Tana tura ƙeyar ta gaba. Anwar da tun da ta fara magana ya juyo yake kallonta. Wannan karin magirgiza kai ya yi yana duban su duka. Nazifa da ranta ke cikin annashuwa ganin an samu musayar yawu tsakaninsu. Ta maraice fuska tana ƙoƙarin jawo wasu hawayen na ƙarya. Da a lokacin da kika ga abin da Nanan take kallo, korarta za ki yi, ba wai ku tsaya kuna cacar baki tsakaninku a gabanta ba. Kin fi kowa sanin halin da nake ciki. Na yi tsammanin za ki gane, amma kika biye mata kuna rashin hankali da tsakar dare, wanda har ya sa na jiyo ku na fito. Kuma tun kwanaki na faɗa miki, ki dinga kwana tare da yaranki. Amma kika nuna za ki na zuwa nan kina kwana. Baki buɗe Adama ke kallon shi, tana jin wani ɗaci da kuma mugun mamakin jin kalaman da ke fitowa daga bakinsa. Shin wai bai ji abin da Nazifan ta yi wa ‘yarsa ba ne? Wanda sarai ta san cewa an hana sa yaron kallo American film da su Nigerian film. Me ya kawo maganan cewa ta kwana cikin yaranta? Kuma a gaban Nazifa yake faɗa mata haka. Wai me yake damun shi ne? Hanyar da Nana ta yi ta kalla ta ga already har ta riga ta shiga falon. Ta turo ƙofa ta rufe. Sannan ta mai ga dubanta ga Nazifa, wacce daga ganinta zaka gane tana cikin tsantsar farin ciki, duk da cewa babu dariya ko murmushi a fuskarta. Hawayen da take dannewa ne suka yi barazanar saukowa. Ta yi saurin kallon sama, ta ciji cikin bakinta sannan ta saukar da idonta akan Anwar. Ba zan gane komai ba, tunda baka zaunar da ni ka faɗa mini ba. Sannan hakan da ka yi ya nuna min cewa baka damu da tarbiyyar yaran naka ba, tunda a gabanka kuma a gabanta na faɗa maka abin da na gane wa idona, amma ka kasa furta komai a kai. Ka kuma ƙi yarda, sai ni da nake ƙoƙarin gyarawa, ni na zama abin haushi a gare ka. Za ta ƙara wasu maganganun hawaye ya fara ambaliya a kan kuncinta. Ta rufe bakinta da ke motsi, ta juya da sauri ta bar musu wurin, ta kuma faɗinta. Nazifa da ke tsaye ta fara takowa za ta zo gurin shi. Ya danna mata wani mugun harara, wacce ta sa ta juya ita ma babu shiri. Komawa falon shi yayi ya zauna haɗi da dafe kan shi yana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ran shi. Ki yi haƙuri Adama, ki yi haƙuri. Ya furta da bakin shi yana mai rinsa idon shi. Shi ma hawayen ne yake zuba a tasa fuskar. Nazifa ko da ta isa faɗin nata, wani tsalle ta daka ta cilla sama, ta watso ƙasa, ta fara rawa a gurin, tana ɗebo shoki. Farin cikin da take ciki, Allah kaɗai ya sani. Ita ba ta san kiran Nanan wata hanya ce ta haɗa Anwar da Adama faɗa ba. Tuni ta yi amfani da hakan a matsayin makami. Wani tsallen ta ƙara yi wanda ya saka ta jin wani abu ya faɗo a ranta. Ta yi saurin dakatawa, zuciyarta na lugude na mugun tsoro da kuma tsallen da ta yi yanzu.
Jin abin ya tokare tsakanin cinyarta da fan ɗinta ya sa ta yi gudu ta nufi banɗaki, ganin menene wannan abin. Wani ƙara ta saka ganin abin da ya faɗo daga jikinta, wanda ya yi daidai da shigowar Anwar. Shi ma a kiɗime ya hanyar da ya ji ihun. Abin da ya gani ba ƙaramin razana shi ya yi ba. Ya ja da baya yana kallon Nazifa da fan ɗinta ya gwiwa. Ita ma tana kallon abin. Toshe hancin shi ya yi, ya bi ta da kallon tsana, sannan ya fice daga fat ɗin nata. A can fat ɗinsa ma ɗaukan ki ya yi, ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Adama na shiga falonta ta samu Nana ta yi down ta ɗaga hannunta sama. Tana hawaye. Har ta shigo ta zauna Nanan ba ta tashi ba daga inda take. Wasu hawaye ne masu zafi suka biyo saman kumatunta. Ta yi saurin goge su. Amma kafin hannunta ya bar fuskarta, wasu wanda suka fi waɗancan ma sun ƙara gangarowa. Rufe fuskarta ta yi gaba ɗaya, jikinta na girgiza, alamar kuka ya ci ƙarfinta. Nana da ke down har yanzu ta tsananta kukanta tana cewa, "Mama ki yi haƙuri, wallahi ba zan sake kallon ba, tunda ba kya so. Wallahi mama na daina tunda ba kya so, ki yafe mini mama. Mama, na ce miki ba zan sake kallon ba, ki daina kuka. Wayyo mama." Ta ƙara fashewa da kuka wanda ya sa Adama jin tausayinta. Ta ji tausayin kanta da kuma ta tausayin 'ya'yanta. Ya ƙara ɗarsuwa a ranta. Duk ƙoƙarinta na ganin ta faranta mijinta rai ya tashi a banza, domin shi wanda take yi a kan shi ɗin bai ma san tana yi ba. Duk haƙurinta a kan matan shi, a kan wasu halayyar sira, duk baya gani. A maimakon ya zama shi ne mai share mata hawaye, amma ya zama shi ne mai saka ta hawaye. Me ta masa ne na laifi? Menene kuma bata masa ba? Menene bata tattala mishi ba? Kulawa da kuma nuna so? Me yasa ta zama kwandon shararsa, wanda a duk lokacin da ya tashi zuba rashin mutuncinsa a kanta ne yake karewa? Ya isa, ta gaji, ba za ta iya ba. Mama ki yi haƙuri, na ce miki ba zan sake ba mama. Nanan ta sake faɗi fuskarta duk hawaye da majina, sil tana durƙushe a gurin. Ki tashi ki tafi ɗaki ki kwanta, dare ya yi. Ta ce da ita tana mai goge hawayen fuskarta don ba ta ga amfanin kuka akan wannan ba, wanda bai damu da kai ba. Da sauri Nanan ta tashi ta koma ɗakinsu. Adama na ji yarinyar ta shiga banɗaki, ta yi fitsari ta fito ta kwanta. Tana jin hakan ita ma ta tashi ta rufe ƙofar falon. Kana ta shiga ɗakinta ta wuce toilet. Kwalliyar fuskarta ta wanki ta tsaya a gaban miro tana ganin yadda idonta ya yi ja ya kumbura. Murmushin ƙarfin hali ta yi tana cewa, "Rayuwa kenan, kowa da yanda take zuwa mishi, haka kuma kowa da jarabawarsa. Allah ka bani ikon cin ta jarabawar." Da haka ta fita ta kwanta a kan gadonta bayan ta kashe wutan ɗakin. Minti 5 da kwanciyarta ta ji motsi a falo. Ta saurara har aka buɗe ɗakin aka shigo. Nana ta hango a bakin ƙofar dalilin haske na farin wata da ya ɗan haska ɗakin. A hankali yarinyar ta iso bakin gadonta, ta tsugunna ta ce, "Mama." Adamu da ke mamakin zuwan Nanan, muryanta a shaƙe ta ce, "Na'am mene?" To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 32, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 33 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe kanu ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, na gode.